Takaitattun labaran Global Hausa tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Babban bankin Najeriya CBN ya yi shelar ƙaƙaba bankuna tara tarar naira biliyan 1.35 kan rashin sakawa mutane kuɗi a ATM a lokacin bukukuwan Kirsimeti. Bankin ya ƙara da cewa ya ci tarar kowanne daga cikin bankunan naira miliyan 150 saboda bincike a rassan bankunan ya tabbatar da rashin bin umarnin bankin game da samarwa mutane takardun kuɗi. Daraktar watsa labarai na CBN ya bayyana cewa bankunan da lamarin ya shafa sun haɗa da Fidelity Bank da First Bank da Keystone Bank da kuma Union Bank. Sauran sun haɗa da Globus Bank da Providus Bank da Zenith Bank da UBA da kuma Sterling Bank. Bankin ya ƙara da cewa ta riga ta sanar da bankunan da lamarin ya shafa cewa za a cire tarar kai tsaye daga asusun bankunan da ke wajensa. Daga nan jihar Kano kuma, kotun magistrate mai lamba 70 da ke jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim Umar ta aiki da wasu mutane gidan ajiya da gyaran hali bisa zargin su da haɗa baki da sata. Ƙunshin zargin da aka yi wa mutanen ya ayyana cewar a ranar 11 ga watan 12 na shekarar da ta gabata ta shekarar 2024, wani mutum mai suna Otaru Bashir, ma'aikaci a kamfanin sufurin jiragen sama na Azman, ya yi ƙorafi cewar mai gadin kamfanin nasu ya haɗa baki da wasu mutane sun sace musu birkin jirgin sama guda 80. Ana dai zargin waɗannan mutane ne da sace birkin jirgin sama guda 80 a filin jirgin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano. Mutanen da ake zargi sun haɗar da Nuhu Awwalu da Yakubu Bala da Emmanuel Luka sai kuma Safiyanu Abdullahi. Ko da aka karanta wa mutanen ƙunshin zargin da ake yi musu, dukkaninsu sun musanta. A nan ne kotun ta aiki da mutanen gidan gyaran hali tare da sanya ranar 11 ga watan gobe don sauraron shaidu akan shari'ar. A wani labarin kuma, almajirai da 'yan jari bola mazauna babban birnin tarayya Abuja da suka haɗar da ƙananan 'yan kasuwa da sauransu sun shigar da ƙara akan ministan Abuja Nyesom Wike, inda suka buƙaci ya biya su diyyar naira miliyan 500 bisa zargin sa da tauye 'yancinsu na 'yan ƙasa. Wani lauya mai suna Abba Hikima ne ya shigar da ƙarar a gaban mai shari'a James Omotosho na wata babbar kotun tarayya da ke Abuja a madadin rukunin mutanen. Hikima, wanda aka ambata a matsayin mai shigar da ƙara a cikin takardar ƙarar da aka fitar a ranar 19 ga watan Nuwamban shekarar 2024, ya bayyana cewa ya kai ƙarar ne domin al'umma, domin kare 'yan ƙasa masu rauni a Najeriya. Waɗanda ake ƙarar, kamar yadda Daily Trust ta rawaito, sun haɗa da Wike da Sufeto Janar aiki na 'yan sanda da Darakta Janar na jami'an hukumar farin kaya ta DSS da kuma hukumar tsaron farar hula NSCDC a matsayin waɗanda ake ƙara. Lauyan ya kuma haɗa da babban lauyan tarayya AGF da gwamnatin tarayyar Najeriya a matsayin waɗanda ake ƙara. Inda daga ƙarshe kuma ya nemi a biya naira miliyan 500 a matsayin diyya saboda take haƙƙin 'yan ƙasa da abin ya shafa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.